Subhanahu wa ta'ala da ya halice mu shi kan iya jarabtan bayinsa ta kowane hanya, ba don komai ba don ya gwada imaninsu. Kamar yadda lokacin ruwa akan samu ambaliyan ruwa ko kuma kaga ruwa yayi kwashe kwanukan al'umma. Ko a makon da ya gabata ne fa, a ruwan da aka yi a nan jihar Kaduna, an samu unguwanni da dama wa'anda fa suka haɗu wanda ruwa fa ya yaye musu kwanukan gidaje, a yayin ma da wasu gidan ma suka rushe, bishiyoyi suka farfaɗi da kuma farwayan wuta, kamar yadda muka leƙa unguwar Maiduguri Road da ke ƙaramin hukumar Kaduna ta Arewa da kuma gunduman Tudun Wada, Tudun Nufawa, da wannan ruwa ya musu gyara na yaye musu kwanuka da ya yi. Mun zanta ga wasu daga cikin al'umma, sun bayyana abin da ya faru da su da kuma kira da suka yi.
Abin da zamu ce sai mu ce kamar gudun Allah ne. Da asara dole sai an yi ta, an riga ma an yi ta.
Kamar na me?
Gidajen mutane da yawa. Ba ga tashi hankali mun gani. Suka taso. Saboda mu a cikin shaguran muka ruwa sun shigo da kasan ma an watsa ruwan haka bai ba. To shine tahi ne ce mai shagon na tahi ya ce buɗe sai su sun ruwa sun rage, da sun ka rage shine muka buɗe shagon. Ko wani buɗe ne kayana gaba ɗaya ko ɗaya ban gani ba.
To gashi mun ga primary school, shi ma me ya faru a wannan primary school?
Sakamakon iskan nan ne.
Eh, shi ma da me da me ya faɗi?
Wannan gini ya faɗi, sannan kuma ya kwaranye ajujuwan da ciki. Makarantar ma ita ma sakamakon ma abin da ya asasa wannan abu na makarantar nan. Wannan ƙofar da aka buɗe shi ne asasa, ƙara asasa wannan faɗin wannan. To idan babu wannan buɗe wannan wuri, wannan ba zai faɗi ba. Amma an buɗe wannan wuri, ya kamata da an ka buɗe aka gama a zo a rufe wurin nan, ba rufe ba.
Sunana Buhari Muhammad. Na ga abin da ya faru, iska ya yi ɓanna gaskiya. Kamar abin da na gani, na ga katangu sun faɗi, kwanuka sun zube, wayoyin NEPA sun zube. Wannan abu sai dai ce inna lillahi wa inna.
Akwai wani kira da kuke da shi da hukumar NEPA, ba sai sun jira cewa kun haɗa kuɗi ba domin ku je ku gyara wannan wutan, a ce su zo su yi wannan gyara na gaggawa?
Eh to, abin da yanzu muke abin nan muke kira ga gwamnati, dan Allah dan Annabi ta duba mana, ta zo ta duba wannan makarantu yadda suka lalace da kuma wannan wutan NEPA. Da Allah a kira ga NEPA din, da Allah su gaggawan zuwa su duba mana, saboda akwai abubuwa da za su iya faruwa haka.
Husaini Maja. Ba mu taɓa ganin wannan abu ba da Allah ya turo mana da shi sai a wannan karan. Amma Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Duk wanda abu ya faru da shi, Allah ya bashi abin da zai.
Ka ce Tudun Wada shi ma wani abu ya faru?
Tudun Wada ya faru, ni a Tudun Wada nake, amma ina zuwa cikin gari.
A Tudun Wada me kaga ya faru?
A Tudun Wada kwanuka sun faɗi, amma ban ji wa'insu labarin ba. Kuma kwanan gidanmu ɗaya ya faɗi.
Fol na makabarta.
Yawwa, na makabarta ma ya faɗi. Da ya faru yanzu duniya kowa ya ma sani, har wani garin yanzu sun sani. Za su iya sanin cewa ai abu ya faru, bara a zo a duba ayyukan da mutane, abin da ya faru na mutane da ɓannar da ya faru. Ba kuma ɓanna ba ne, Allah ne ya turo da shi.
To akwai wani kira da kuke da shi na NEPA domin gyaran wannan wuta, ba ya sun jira an haɗa musu kuɗi ba?
Su zo su duba mana wutan lantarkin mu, mu ɗan riƙa ganin wuta. In dan ba wuta yanzu akwai matsala. Akwai sauro ga yunwa. Sai haƙuri.
To alhamdulillahi, ai in ka lura da wannan ruwa da iska da aka yi, abu ne zo daga Allah, ba a san da shi ba. Kuma lallai dole ne a kira ga ita hukumar kula da wutar lantarki don ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kuma a cikin gaggawa a kan lokaci, don ganin cewa duk inda wannan waya take a ƙasa a samu a ɗaga ta a kuma mai da ita, sannan a tabbata da cewa an ba mutane wutan nan domin amfani da ake yi da ita. Sakamakon ita kanta wutan nan, in ka kalle ta, wuta abu ne wanda ya zama yanzu shine makami na aiki. Kowane irin aiki yanzu za a ga cewa sai da wutan nan ake yin shi. To idan an samu matsalar faɗuwar waya ko tsinkewar waya kuma ba a mayar da wuri ba, to yakan haifar da tattalin arziki, musamman na ƙananan ma'aikatu na 'yan kasuwa wanda yake sai sun fita suke samu. Wannan shine kiran da za mu yi.
Mun leƙa nan fa layin masallacin Salama, inda shi ma babban limamin masallacin Poli da ke Tudun Wada a garin Kaduna, Malam Sadiq, shi ma fa gidan shi fa ya yaye duka, wanda wannan ruwa ya yaye mai gida. To ko da leƙawa ne da muka yi ko mun samu zantawa ga shi Malam Sadiq, babban limamin masallacin Juma'an Poli, ya bayyana mana faruwan wannan lamari.
Alhamdulillah, saboda ganin yanayin yadda hadari yakan kama, inda muke dan sallah wani gefen masallaci, sai muka hada. Amma da na dawo gida, na zo na ina jiran lokacin shafaƙi ya yi, bi ma'ana shafaƙi ya ɓuya, lokacin isha ya yi, don tashin shafa'i da wuturi. Ina falo na, ita kuma tana suna kan falon. Sai na fara jin an fara dan Hadari an fara ɗaya biyu. Akwai ɗan gun da yake yau haka, wani guri na ce ta ɗan ɗauko kwano ta sa a gurin. Ina dai falo na, ina ɗan browsing, ina duba abubuwa. Can kawai sai na fara jin alaman kankara, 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 kankara. Before kafin a cikin minti ɗan kaɗan kawai, minti 1, sai ji abu ƙofofi suna motsawa da ƙarfi kamar za su fashe da sauransu abubuwa dai. Sai to ganin cewa iyali na su ruɗe da ita matana da yara, so dole in je gaban ɓangare na je, duk da cewa ruwa na zuba, tunda abin ya riga ya yaye kwanan gabaki ɗaya, kuma gaban gida kamar da ke gani wasu abubuwa sun faɗo, ya rusa abubuwa da sauransu can. Sai na ƙoƙari dai dan samu kansu, natsar da su, na natsar da su, na zo da su falo na ce su zauna da matana. Suna ta samu natsuwa, ta samu fargaba da yara duka, na zaunar da su, na natsar da su, kasu damu, ba matsala insha Allah. Don haka shi yasa wajibi ne tun daga kan shugabanni zuwa ga kan malumma na, zuwa ga kan mu almajirai da sauran ainihin yan uwa maza da mata, wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan ma kawai abin corona ɗin da Allah ya jarrabe da shi kawai ya isa. Wannan wani kawai just wani abu ne shay'an tafihan, wani abu ne ɗan kaɗan daga cikin abubuwa na jarrabawa da Allah subhanahu wataala yake ma ainihin bayansa. Saboda haka duk inda Allah ya jarrabe ka ko ya jarrabe ki, kake nuna ɓacin rai ko ka nuna ɓacin rai, ka gode ma Allah subhanahu wataala, sannan kai fata Allah subhanahu wataala ya maye maka da mafi alkhairi gare shi.
Mu dai a nan sai mu ce Allah ya kawo musu agaji, sannan kuma Allah ya tsare mu da karewarsa. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya